Masana ilimin kimiyya suna ɗaukan kansu a matuƙar masu sa'a a duk lokacin da suka gano wata ƙabila, domin waɗannan ƙabilu suna zaune ne a wurare masu nisa da mutane ta yadda ba yadda za a samu wani bayanai game da su. Wannan yanki da ke tsibirin Sentinel na arewacin Indiya ya shahara da ƙarfi da cin zarafi ga duk wani baƙon da ya shiga yankin. Waɗannan matasa ba sa son yin hulɗa da duk wani abu da ya shafi duniyar waje, suna yin rayuwa ne a keɓe na tsawon shekaru 6,000, ba su san komai game da duniyar wayewa ba. Waɗannan mutane na tarar duk wanda ya nufo yankin su da kibbau. Ba ma shiga yankin ba, hatta da kusantarsa na da matuƙar haɗari. Tsirarun masu bincike ne suka taɓa tsira daga harin da suka kawo musu, sun ɗan yi bincike kaɗan game da su kafin tsirarsu. 'Yan ƙabilar Sentinelese sun yi muguwar ɓarnar da sai da ta kai gwamnatin Indiya ta haramta wa duk wani abu saukowa a yankin, kuma akwai jiragen ruwa da ke sintiri a tsibirin ba dare ba rana. Ba abun mamaki ba ne waɗannan ƙabilu ana ɗaukan su a mafiya haɗari a duniya. Kar ku manta ku danna mana like da subscribe domin samun makamantan waɗannan bidiyoyi na ƙayatarwa da ban al'ajabi. Mun gode.